Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan an yi sallah lafiya. To, barka da sallah, ina yi muku barka da sallah. Ina mai baku haƙuri a sakamakon cewa ba muku sanarwa ba akan labari ba zai zo muku ba a cikin azumi sai bayan sallah. Wallahi abubuwa na suka mamu yawa. Da fatan za ku mana uzuri akan haka. Mun gode da kasancewa ku abokan ɗinmu. Dan idan babu ku, ai babu mu. Ku ne abokan hirar namu. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 22. Fita nake so in yi. Fita fa, haba honey, ka zauna a gida. Ah, ina so in fita, ina so in sha iska ne. Ta faɗi fuskar sashi babu alamar wasa a cikinta. Okay ta ce masa gudun ta ƙulo wata masibar tasa. Ta lallaɓe sa da ƙyar kuma yana so ya tado mata da wani abin. Gara ma kawai ta bar sa ya yi tafiyarsa. Yanzu kam abinci ne take tunanin ta yadda za ta fara dafa sa. Dan yanzu ta san idan har ya dawo sai ya tambaye ta ina abincin ranar. Ita kam wallahi bata iya dafawa ba. Kamata dai kam idan hankali ya kwanta in masa maganar yadda za a samu 'yar aiki. Wallahi kam ba za ta iya ba. Ba za ta yi harkar wannan girke-girken ba, don ko a gida ma ba ta dafa su. Sai dai Umma ta dafa ko ko 'yan aiki su dafa ta ci. Haka ma wannan ƙwan da indomi da ta dafa sai da ta ji wahalar su. Ƙwan ma da take dafawa sai in ta ji uwar bari ne take dafa su. Dan yanzu kam bata san ya za ta yi da shi ba. Ya sha gaya mata shi bai yarda da aikin 'yan aiki ba. Ya fi son matarsa ta dafa masa ya ci. Ko a gida ma bai yarda da abincin 'yan aiki ba, sai dai ummansa ta dafa ya ci. Ko da bulaguro ya yi bai yarda ya sai wani abu daga wani guri ba, sai dai ya sayo shi ya gyara da kansa saboda ƙyanƙyamin da ke gare shi. Tunaninsa bai san ta yadda ake dafa sa ba har zai ɗauka ya sa a bakinsa. Ka ƙyanƙyami ne da shi har na ƙarshe. Shi yasa a kullum idan har suna fira zai ce mata, ni fa ban yarda da 'yan aiki ba. Na fi son matata ta dafa mini in ci in ƙoshi hankali na kwance ba tare da zuciyata ta tashi ba. A lokacin sai dai ta yi murmushi don ta san bata iya ba. Sai dai kam ta san bata iya sa ba kuma ba za ta taɓa iya yin shi ba. Don wallahi girki wahala ne da shi. Ita abu ma mai sauƙi shayi ko to wallahi wataran sai ta haɗa sa ba zai mata daɗin yadda take so ba. Kai kwai da indomi ta dafa ba zai mata daɗin da take so ba kamar yadda wani zai dafa ya kawo mata. Kai tana dai kwamacalarta ne kawai. Yanzu dai kam akwai ta, amma wallahi duk yadda za a yi dole ne a samar mana 'yan aiki. Dan ni ko da ma na iya ba zan iya wannan wahalar da mata suke yi ba. Kowane lokaci suna kicin, su yi da safe, su yi da rana, su yi da maraice, su yi da dare. Kai ni kam ba zan iya ba gaskiya kai. Ta ja dogon tsaki yayin da ta tashi ta wuce ɗakinta, ba tattara ko da abin da suka sha ba nan ta bar sa. Indomin ma da ƙwai da ta dafa ba wani wanda ta ci, sauran tea da ya sha shine ta shanye ta wuce wata abinta. Ba ta tunanin ta tattara kayan, haka dai ta shige cikin bargonta ta yi kwancinta. Kai ko da sallah ba ta tunanin ta yi ta saboda bata dame ta ba da yin ta ba. Don ko a gidansu ma ba ta da ta ake ba, sai in ta ga dama ne ta tashi don karan kanta ta yi ta. Idan har umman ta ce mata tashi ta yi sallah sai ta ce idan na gama zan yi, saboda ba a damu da ita ba. Duk gidan nasu ma ba ka cewa ga wanda ya damu da ita, kowa dai harkar gabansa kawai ya ba gaba. Abban ta kasuwanci kawai ya samu gaba, umma kawai irin matan nan ne na an daka an tsare. Shi kan fitar da yayi bakin ƙofa ya je ya samu wani dakali da aka yi a bakin gidan ya zauna. Tunanin duniya duka ya ishe shi, ya addabi rayuwarsa. Har yanzu bai mance da abin da ya tarar a wajen matar tasa ba, dan namiji ne mai shagen kishi. Baya so ko da wani abu ya raɓi matar shi idan har ya danganci namiji ne. Har yanzu abin yana jin shi wani iri, amma ba zai iya tada ba, jin yake kamar an danne masa ƙirji. Wallahi baya son ta, amma baya jin zai iya magana. Shi kai ko da mata da wasu suke cewa za su iya auren bazawara, shi ba zai iya auren ta ba. Don wallahi tunani ba zai iya ba, jin yake yi kingin wani ne zai aura. Shi yasa a kowane lokaci yake cewa na fi son sabuwa dal in aura ni in yage abuta a leda. Mummunan ƙarshe ko mummunan ƙaddara, ashe dai kam abin da na magudu shi na tar kingin wani. Soke kai yayin da wayarsa ta yi ƙara a cikin aljifinsa, ɗauka ya tare da ladabi ya ansa a ɓangaren nasa can wurin. Hello, Abba, ya kake da dama, ya yau na ga baka ɓillo ba, jiya ai na ce ina so in yi magana da kai. Okay ya kawai ya ce masa, ya ce Abba yanzu zan shigo. Aka ce masa daga wancan ɓangaren nasa, shiga ya cikin gida ba tare da ya wuce ɓangaren nasa ba, motarsa kawai ya shiga domin key ɗin yana cikin aljihunsa.
Kawai ya danna motarsa ya fita daga cikin gidan. Tana jiwo fitar tasa, amma dai kam ba abin da ya dame ta, don wallahi bacci take ji. Ba za ta iya tashi tana wani mugun surutu ba, don koda ta yi ma ba jin ta zai yi ba, mu kuwa ƙarfi ya ce da shi. Gidan nasu ya je yayin da ya tarro da Abba da Umma, ni dai kam ina cikin ɗaki. Don a lokacin na da a Islamiyya na gaji sosai. Koma Islamiyya san nake yi in yi ta hadda har lokacin da za a mayar da ni a makaranta, don mun yi magana da Abban tun kafin lokacin bikin Kairat. Insha Allahu za a maida ni. To shi yasa na ga da zaman da nake yi gida ba wani abin nake yi ba. Umma ma ba ta so ina taya ta aikin sosai. Ba kowane nake iya taya ta ba, don ma wani abin sai in na dage ne ta ga na dage sannan ne ta bar ni in yi mata shi. Ban saba da zaman gida ba, ban saba da zaman ba na iya aiki ba, haka kawai sai in ji ni wani iri. Na fi son kowane lokaci ina yin aiki, shi yasa kawai na roƙi Umma zan koma a makaranta. Tun dama ai daga zuwa na na ɗan fara. Shi ne kai ta bar ni kawai ta ce mini tunda Islamiyya ce zan iya tafiya babu wata matsala. Ne ina can fa ina ta na don wallahi son nake yi in samu ana mini daidai. Duk da ma ba wai na manta ba ne ba, amma son nake yi dai kai kowane lokaci zan iya karantawa ba tare da har na duba Alƙur'ani mai tsarki mai girma ba. Da salama sai ya shigo cikin gidan ba yabo ba fallasa, dukawa ya yi har gasa ya gaida Abba da Umma, suka amsa mishi ba yabo ba fallasa. Fuskar Umman ma ɗauke da murmushi a fuskar ta. Koma ya saman ya zauna yayin da Abban ya tambaye sa yake ce masa, yaya ne ake ciki? Ciki Haidar, na ji ka shiru ko? Ni fa na fi son ni idan son samu na fi son tun lokacin da waccan ta tare ita ma ta tare ko? Shine ka ce mini in ɗan ƙara haƙuri kaɗan. To yanzu ya ne ake ciki? Na fi son a samu matsaya guda ko? Ba za ta yiwu ba matarka ta zauna mana a nan ba. Ya kamata a kirawo ta, duka bayanin da ya kamata a yi shi a gama, ka ɗauki matarka ka tafi da ita. Ai hakan zai fi ko? Sai ta ɗan canza kaɗan, amma baya son Abban ya gane da hakan. Kawai murmushi ya ce, Abba, ina neman wata alfarma a gare ka. Abba ne ya ɗan natsu ya ɗan taso daga kwanciyar da ya akan salon in nasu. Ya ce mishi, oke, ina jin ka, meye alfarmar taka? Allah sa zan iya cika maka ita. Ya ce, insha Allah ma za ka iya Abba. Oke ya ce masa, ya ce mishi, to ina jin ka. Abba, ina buƙatar a mini alfarmar wannan abin. Na fi son idan ma har za ta je a gidan kar a yi saurin gaya mata cewa ita ɗin matata ce, saboda Umma ta san yadda muke da ita, ba wani shiri muke yi da ita ba. Ni kam na fi son matata da za mu yi zamantakewa ta har ƙarshen rayuwa. Ba na son mu fara da tashin hankali. Na fi son mu fahimci juna da ni da ita yadda zama zai ɗore mana. Zama ne ba irin na wasa ba Abba, yayin da yake faɗi yana susa kansa, shi da kansa kunyar magana da ke ji. Amma Abban sai ya basar da irin ubannin nan ne wayayyu wanda sun san ta kan duniya. Jinjina kai ya ce masa, oke to ina jin ka, ci gaba. Na fi son Abba mu fahimci juna da ita ba tare da ni na takura ba, ita ta takura, yadda za ta yarda da ni. Ina so in nemi soyayyarta tun kafin ta gane ni ɗin mijinta ne. Abba, ina tunanin ai hakan zai fi ko yadda ita ma ba za ta gani ba kamar an mata auren dole ba. Abba ne ɗan girgiza kansa ya ce, a'a, ba za ta yi tunanin hakan ba, don na ga yarinya tana da hankali sosai. Abba ya ce, ya yi shiru. Abba ne ya ƙara ɗagowa ce, Abba, ni dai ina neman wannan alfarmar. Ina so ta je a gidan nawa idan har kana so ta je, amma ba a matsayin matar aure na ba, ba a matsayin matata ba, ta je mana a wata siga daban. Ko hakan zai fi har mu fahimci junanmu Abba. Umman ce ta ɗan kalli Abban ta nuna masa da alamar eh hakan ma zai yi. Abba ne dai kamar ba zai yarda ba, kamar dai ba zai yarda ba, amma ya ga yanayin ɗan halin da ɗan nasa yake ciki. Ya san maganar mata ba abu ba ne ba ƙarama, don ya san hayaniyar mata da rigimarsu da kishinsu ba abu ba ne mai sauƙi lokaci ɗaya ki ji kina da wata. Tunanin yake yi ya ce, oke to shikenan, amma ya kamata ko da za ta je a gidan naka ka masa adalci, tunda kai ɗin ka san ai matarka ce ko da ita ai bata sani ba ko? Don wallahi na san rigimar mata. Yayin da Abba ya faɗa yana mai murmushi ya ce, ka gan su nan har yanzu rigimar su bata ƙare ba, an girma amma har yanzu ba san sun girma ba. Umma murmushi kaɗai ta yi don ta san rigimar tasa ce yau yake so ya tsokano. Wani farin cikin daɗi Haidar ya ziyarci zuciyarsa, don wallahi bai taɓa tunanin Abban zai yarda ba a cikin ruwan sanyi. Shi da kansa baya da karɓar auren yanzu kam har biyu, don wallahi bai shirya musu ba. Amma ya kamata idan har ya kai ta Zai nemi ta yadda har za su rabu ta cikin ruwan sanyi, don shi kam bai shirya zama da ita ba. Baya son mace wadda ta raina sa. Ita kam na ganin ta za ta yi raina hankali, za ta yi tsiwa. Dan dama halinta ne, shi kam baya son mata ya mai irin wannan halin, ya fi son wanda zai ce eh a ce masa yes. Kawai ya ce, Abba ya ce, "To okay, yanzu ai zaka tai da ita ne ko ya ake ciki?" "A'a Abba, ku bar ta, zan zo ko da da daddare ne, don yanzu ina ɗan wani uzuri ne, zan wuce ne, kenan kafin lokacin ita ma ta kammala ko?" Okay ce, sannan ya musu salama ya fita daga cikin gida. Umman ce ta kalli Abban ta ce, "Kaga hakan ma ai zai fi ko su fahimci juna kafin zamantakewar tasu. Kenan kaga idan aka fahimci juna zaman zai fi daɗi, amma kaga idan har shi baya so ita bata so, zaman nasu ba zai yi wani daɗi ba, ba zai wani armashi ba. Amma tunda ya ce zai nemi soyayyarta, kaga ai hakan sai mu ba su dama ko mu gani idan har za a cimma nasara akan hakan." Abba ya ce, "To idan ba a cimma nasara akan hakan ba, insha Allah ma za a cimma, dan na san komai zai tafi daidai. Dan Allah bai sanyo ta cikin rayuwar shi ba har da zai amshe ta ba. Na san Allah ya sanyo ta cikin rayuwar shi dan ba alkhairi, dan na san akwai nasara ma akan hakan insha Allah. Dan ni ina tunanin haka a raina. Ita ɗin alkhairi ce a gurinsa." Mushi Abba ya ce, "Insha Allah, ina fatan haka, wallahi ina fatan haka. Zuri'ata lafiya ba tare da husuma ba da tashin hankali. Ina son farin cikin su wallahi. Da ba su samu yadda suke so ba a lokacin da suke yara. Na san da yawa na cuce su, na zalunce su. Amma wallahi, wallahi ki tabbata ni ban yi ba da wani nufi, kun ban yi ba dan ina cikin hayyacina, ko ina yi shi ne dan son zuciyata." Umma girgiza kai ta ce, "Na sani, na sani, ba sai ka rantse ba, na san da haka. Idan har kana cikin hayyacinka ba za ka masa abin da ka masu ba. Dan ba kowane uba ba ne ba zai ma ɗanshi abubuwan da kai masu ba, ba zai ba, dan na san kowane uba zai so ma ɗansa abin da ya so ma ɗaya. Idan kar ka damu da hakan, ban taɓa riƙe ka ba, na san su da kansu ma ba su riƙe ka a hakan ba. Dan su da kansu ma ke cewa a taya Abba da addu'a dan yana buƙatar ta. Na san ko addu'a mu ce Allah ya karɓa. Don haka alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka da komai ya tafi daidai." Na gode, na gode da irin fahimtar da kika mani. Na gode, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Dan na san ba zan samu wadda za ta fahimce ni kamar haka ba. Bangaren Hajiya ya kalla yayin da ya yi tsuki ya karkatar da kansa. Umman ta fahimci me yake nufi da haka. Kawai murmushi ta tace, "Bari in tashi ko in samu in ɗora abin da za mu ci." "A'a, kar ki damu, dan ba na jin yunwa. Kar ki manta duka yaushe na ci abincin. Ina so da ki je ki haura sama ki yi ma Kairat magana ko ta samu ta shirya kafin mai gidan nata ya zo." Okay Umman ta ce masa tana mai murmushi. Alhaji Mr. kai guda biyu. Murmushi shi ma ya ce, "Ke dai bari. Ko da ni da kaina bana ra'ayin mata biyu ma, balle har in ga ɗana da shi, saboda mata biyu larura ne, ba kowace ake samun halinta da na ƴar uwarta ya zo ɗaya ba. Da wuya dai kam, dan na san kam Kairat za ta cutu, amma dai kam insha Allah komai zai ta daidai," ya ce. Ok Hajiya ta ce tana mai haurawa sama. Zuwa ta ta kwankwasa ƙofar ba tare da ɓata lokaci ba na zo na buɗe mata. Dan Hajiya ba ta cika kai tsaye ta faɗo maka ɗaki ba, ta fi son sai ta buga mata, idan ka bata izini za ta shigo maka. Shigowa ta a cikin ɗakin take ce mana, "Kairat, ina so ki shirya da kayanki. Ɗan uwanki zai zo ku tai tare da shi a can ɓangaren gidan nasa. Na san ko yana so ki masa wani abu ne can wurin ko?" Raina ne ya ɓaci dan na san waye take nufi can da can ɗin ko, saboda shi ne ai mai auren. Ta lura da hakan take ce mini, "Min kenan Kairat, ɗan uwanki ne fa. Me yasa kuke yin haka ne da ke da shi a? Me yasa ba kwa jituwa da junanku? Idan baki ma ɗan uwankin ba, waye zaki ma? Na ganin in ma cewa kike yi kin gaji ba kya son zama haka ba aikin yi ko? To na san kin ga idan har kika je can zaki samu abin da zaki. Na san ma kam har islam har zaki ci gaba da yi, kuma na san zai maida ki a makaranta. Kin gani ai kin samu yadda kike so ko, kuma hankali kwance zaki samu abokan fira. Kin ga nan dai daga ni sai ke ne, can ko kin ga ga matarsa ko, kuma shi ma din wataran ai zai zaga duk ku ta fira tare." Ni dai kan ban gamsu da magana ba, amma ba zan iya ce mata a'a ba, saboda ba za mu taɓa fahimtar juna ba. Tsana ce na masa wadda ni da kaina ban san wace iri ce ba. Tsana dai kam na tsane shi, dan na gane baya da tausayi, baya da imani akan wasu ɓangarruka na wani yanayi. Wannan duk ya fi nuna wannan rashin imanin. Haka kawai nake jin ba na son sa. Idan har na gan shi ma a kusa da ni, tun daga ranar da na gan shi sai in ji gabana yana faɗuwa, sai in ji kuma ina karkarwa, don wallahi bana so yana kusanta ta. Tsoron nake sake maimaita mana abin da ya maimaita mana. Har yanzu wataran idan ina kwana ina iya Mafalkin wannan abubuwan da yake a razana nake tashi. Kullum sai na addu'a Allah ya kare ni daga sharrinsa da makircinsa. Shi ne yanzu za a sha ɗauki kafa in je gidan nasa in zauna. Aiko ana abu. Girgida kai kowai ne, don wallahi bana farin ciki har a raina bana yin sa. Umman ta fahimci haka, ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Kairat, da ya tambayi abban ki kuma abban ya ce ya zo ya tafi da ke. Kin ga kuma ai ba za mu ce mishi a'a ba ko? Mutum da ɗan uwansa kuma ya nuna yana buƙatar ki zauna tare da shi." Umman ce ma Umma kawai ne, "Umma, ba komai insha Allah, Allah tabbatar mu da alkhairi." Amma ta cikin raina tana raina, dan na san wani irin makirci ne ya zo da shi. In ba haka ba me zai ce in koma gidan shi da zama duka yaushe ya aure? Ina ce jiya matar ta tare a cikin gidan nasa, shine zai ce mini yanzu in je a gidan nasa in zauna? To in mishi uwar mi ma? Uwar mi zan masa in ba san yake ya cutar da ni ba kamar yadda yake faɗa a kullum? Kawai. Miƙiya ta take cewa, "Ka fa ki mance ki tattara, don yanzu ma ya kamata ki tashi ki tattara, kin ga da an jima zai zo ya tafi da ke ko?" Oke na ce mata. Umma ta fice ta bar ni a cikin gida. Zaune ne na buga tagumi bi da bi, dan na san dai kam inda zan tahiya wallahi ba zan ji daɗin rayuwata inda nake so ba, ba zan more ba. Na inda nake hankali na ya fi kwanciya, na murmure, na canza, na yi wani kala mai kyau. Haske na da fitowa baki ɗaya, idan ka ganni ba za ka taɓa gane ni ba, za ka ce bleaching nake yi. Wallahi har wani haske na ƙara mai kyau yana sheƙi. Na murmuro, hips ina ko ina sun ɗan tattashi, amma shine za a ƙara maida ni. Na san inda za a kai ni sai ya fi inda na zauna a baya. Lokacin da wasu hawaye suka kubce mana ba. Hakan dai kawai na ta yi ina ta zulumi. A ƙarshe dai ban da wata mafita, dole in tashi in tattara dukkan abin da yake nawa in tafi, dan ba zan iya ciya a'a ba. Ni dai na san kam kaddara ta ce ta zo min da haka, ina samun jarabawa daga waccan sai wannan. Na fito daga can ina murna, shine zan ƙara komawa wani ƙangin. Dan na san wannan shine ake kira ƙangin bauta. Dan na san ba abin da zan musu a can wurin sai bauta da azabtar da ni kawai da zai yi. Shine kaɗai zai sa kwanciyar hankalinsa da gurinsa. Shi dai idan har bai gani cikin tashin hankali ba to ransa ba zai yi fari ba. Allah ya mana tsari da dukkan makircinka idan har da shi makirci ka zo cikin rayuwata. Don na san kam Allah zai mana tsari da dukkan abin da ka nufo ni da shi. Insha Allah ni na dogara ga Allah, ban dogara da kowa ba. Dukkan wanda zai cutar da ni, insha Allah Allah ba zai ba su damar hakan ba. Haka nake ina ta gangama kayana ina yi ina kuka, jin nake zuciyata kamar za ta fashe saboda wani irin zafi da take mini. Haka nake ta yi har na gama haɗa dukkan abin da na san ina da buƙatar sa. Na aje sakwat in gefe da ni, na dawo kan salon in na Rajab da ni. Ina yi kwance don wani tashin hankali dai kam a ranar baya misaltuwa a gare ni. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen littafi kashi na 22. A dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na 23. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuke yi. Sai an jima.